ومن يضلل فلا هادي له إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 29 ga watan Zulƙada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan biyar shekara ta 2026, wanda muke masallacinmu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu a wannan unguwa ta mu ta Mabera Layout a wannan gari namu na Sokoto, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wanda kuma yau muna kyautata zaton insha Allah ta'ala gobe 1 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta musulunci, wata na 12, wanda wannan wata yana cikin mafi girman watannin addinin musulunci, wanda wannan wata yana ɗauke da waɗansu kwanaki 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashir. Allah ce yana rantsuwa da lokaci da kuma kwanaki guda 10. Hadisai sun inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna a'zamal ayyami inda Allah ta'ala, sai ce yawmun nahar wa yawmul qar. Annabi ya ce mafi girman kwanaki a wurin Allah tabaraka wa ta'ala su ne ranar layya da ranar 11 ga wata, wanda wannan wata, wannan rana ta layya ana samun ta ne ranar ɗaya cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Wannan wata wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abin nan ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala fihinna min hadhihi al-ayyam. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay'in. Annabi ya ce ba wasu ranaku wanda ɗan adam zai aikata aiki Allah ya zan ya hisun wannan aikin kamar kai aiki cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce manzon Allah, ko jihadi? Annabi ya ce ko jihadi za ka yi bai yi matsayin kai wannan kai ayyuka alkhairi cikin waɗannan kwanakin ba. Manzon Allah ce sai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo da komai ba, to shi kaɗai za a kwatantawa da wanda ya aike cikin waɗannan kwanakin. Waɗannan kwanakin suna da wani yini wanda ake kira ranar Arfa, wanda manzon Allah ya ce shine mafi girman yini a duniya wanda Allah ke yanta bayi. Har Allah bugun gaba yake ma mala'iku yana cewa ya ku mala'iku na, ku dibi bayina sun je mini masu ƙura-ƙura daga kowane rango mai nisa, suna neman gafara ta da rahamata, ku shaida ni na gafarta musu. Allah tabaraka ta'ala na gafarta mu bayi. To wannan ranakun ana ibadodi da yawa a cikinsu, a yi sallah, a yi zikiri, a yi azumi, a yi mi aikin haji, rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci. To mu da muke nan gida akwai ibadar da Allah subhanahu wata'ala shar'anta mana, ita ce mi ranar 10 ga wata, wanda shine mafi girma a wurin Allah cikin yin nai, shine a yanke dabbobi, wanda yake Makka yayi hadaya, wanda yake nan gida bai samu aikin haji ba shi ko shi aikin layya. Don haka ga yau zan yi nasiha insha Allah ta'ala ga abin da ya shahi layya.
Akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ahlus sunna wal jama'a da ke ƙasar Saudiya, ana kiransa Muhammad bin Salih al-Munajjidi. Ya yi littafi ya sa masa 67 mas'ala fil udhiya, matsaloli guda 80, afuwan 67 ga abin da ya shafi hukunce hukuncin layya, tun daga falalarta da kuma abin da mi sunansa, dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. In an ka ce al'udhiya, to hiya ma yuzbahu min bahimatil an'am. In an ka ce al'udhiya, ita ce dabbar da ake yankawa daga cikin dabbobin ni'ima. Kun gane ko? Abu na farko kenan. Min al-ibil wal baqar wal ganam, na raƙumma, shanu, raƙumma mazansu da matansu, shanu mazansu da matansu, awaki mazansu da matansu, tumaki mazansu da matansu. Waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Kun gane ko? Ana yanka su ne ayyamil adha, yinnan hantsi, ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata zuwa ranar 13 ga wata. Su ne adadin lokutan da ake ƙara aikin layya ga wanda Allah ya hore mu kuɗin yin layya. In baka samu kuɗi, in ka samu kuɗi, mafificin da ake son kai layya ranar 10 ga wata. In Allah bai baka ranar 10 ga wata ba, ya baka su 11 ga wata, ya halatta ka sai rago ka yanki. In Allah bai baka 11 ga wata ba, ya halatta ka yanke 12 ga wata. In Allah bai baka 12 ga wata ba, ranar 13 ga wata. Amma ranar 14 ga wata ba a yi. Kun gane ko? Me yasa aka kira dabbar layya da abin al'adha? Inna ma summiya bi hadha li'annaha fi dhalika al-yawm tudbahu dahwa. Ana yanka ta ne da safe safe haka. Kun gane ka? Ai waqt irtifa'in nahar, lokacin da rana ke dagowa ɗin nan, yini ke hitowa, rana ta dago, an fara gashi, kaga hasken rana ba kai shi ba komai da sahin nan. Kun gane ko? Ana kiranta adaha, ana karanta idhiya, ana karanta dahiyya. Wannan ibada ta layya, Muhammad Salih bin Najid ya ce shuri'atul udhiya fi sanati thaniya min al-hijra. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira a Madina, shekara ta biyu bayan hijira, sannan na Allah subhanahu wataala ya bashi umarnin yayi layya. Kuma wahiya min sha'airil Islam, layya tana daga cikin alamomin addinin musulunci wanda ake bayyana ma duniya ta gan shi. Ita layya, inda tsakaninka da Allah da kike yi, don ka jawo ragonka babba ko sanka babba ko raƙuminka babba ka yanke, ba a cewa kayi layya, amma so haka nan ɗin. Kun gane ko? Ba a cewa kayi riyahi, afwan, ba a cewa ai wani ya layya ba don Allah ba. Ba haramun ba ne wannan, in dai ba dan kana son ka ku to ku ga ragona, ku to ku ga ragona da Hausawa ka yi ba. A don ka ɗauko rago ko mafi girma unguwarku, ba laifi ka yi ba. Kuma layya almashru'a ce bi kitabillahi ta'ala, Qur'anin Allah ya magana akan sallar layya. Wa sunnati abina wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan layya bi kitabillahi wa sunnati rasulihi, da sunnar manzonsa, wa ijma'il muslimin, da ijma'in malamai. A cikin Alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga mahaliccinka, sallar idi. In ka dawo da idi, wanhar, ka soke dabba ka ta layya, ma'ana ka soke raƙumi in kana da shi, ka yanke raƙinka in kana da shi ko saniyarka, ka yanke ragonka in kana da shi ko tunkiyarka, ka yanke akuyarka ko bunsurunka. Fasalli li rabbika wanhar. Malamai suka zo tafsirin wannan aya suka ce Allah tabaraka ta'ala yana nuhin da suka nan shine layya da hadaya, kuma haka ta tabbata daga sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ce wa li kulli ummatin ja'alna mansakan. Allah ce kowace al'umma mun sanya mata ibada da take yi, liyadhkuru smallahi ala ma razaqnahum, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ce don su ambaci, liyadhkuru smallahi, don su ambaci sunan Allah, ala ma razaqahum, akan arzikin da ya ba su, min bahimatil an'ami, na dabbobin ni'ima. Kaga kowace al'umma Allah ya ce mun bata ibada da za ta yi. Cikin ibadan nan ta ambaci Allah, ta ce bismillahi wallahu akbar, akan arzikin da ya bata dabbobi, ma'ana shine layya. Kun gane ko? A kuma wa thabatat anni nabi sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce ta tabbata daga annabin Allah, min fi'ilihi, annabi da kansa ya layya, wa qawlihi, da kansa ya ce ay layya, Wajara alaiha amalul muslimin, haka al'amarin musulmai ya gudana, sahabban manzon Allah, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, managartan bayi, dukkanin waɗannan sun yi layya kuma sun ba da fatawar alayya. Shi yasa malai ya ce da Alqur'ani da hadisan manzon Allah da ijma'in musulunci na musulmai. Kun gane ko? Layya tana da falala. Fadlul udhiya azim, falalai yana da girma ƙwaran gaske, amma dai lam yarid fi tahdidihi aw miqdari thawabihi hadithun sahihun. Ba a samu wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ga iyakacin in kai yanke rago ga ladar da za a baka ba, in kai yanke maraƙi ga ladar ka ba, kun gane ko? Ko ga gwargwadon ladar ka ba. Ai yanzu misali wanda ya samu sallar jam'i, manzo Allah ce za a baka daraja 20 da nawa? Da bakwai. To ita layya ba a faɗi adadin ba saboda girman ladarta a wurin Allah subhanahu wataala. Siyasa Ibn al-Arabi al-Maliki, kun gane ko, in ka karanta littafin Aridul Ahwazi, kun gane ko, ya ce wa qadara wan nas, abin mutane sun ruwaito fiha a cikin harkar layya, ay al-udhiya, ajaiba lam tasih, abubuwan da abban mamaki akan falalar layya, amma duk su inganta ba. Don hakan ga wa alaman yatabadaluna al-ahadith an-nabawiyya fi mawaqi' tawasil wa ghayriha al-intibah lidhalika. Jama'a, ya dace ga masu bibiya hadisan manzon Allah, musamman ga kafafen sadarwa na zamani da ire-irensu, to kai hattara ka a ce ma ga wani hadisi manzon Allah ya ce, alhali ba manzon Allah ya faɗa ba. Abu na huɗu, meye matsayin layya a addinin musulunci? Malamai na da saɓani. Waɗansu malamai suka ce al'udhiyatu sunnatun mu'akkadatun inda jamhurul ulama. Ita layya sunna ce mai ƙarfi a wurin jamhurin malamai. Ana nan Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, Malik, Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal. Kun gane ko? A wata magana tasu suka ce, jamhurin malamai suka ce wannan sunna ce mu'akkada. Kun gane ko? Sai dai wa zahaba akharuna, waɗansu malamai, kun gane ko, sun ta ila annaha wajibatun, layya wajibi ce. Wasu ce wajibi ce alal qadir, amma ga mai kuɗi, wanda adda kuɗin sayan ragon layya, sun kai kuɗin da suna sayan rago a yanka, to wajibi na sai rago shi yanka, ya ci, ya ɗan wani ya ci. Kun gane ko? Kuma wannan waho mazhabu Abi Hanifa, shine mazhabu Abu Hanifa, wa riwayatin an Malikin, ita a riwaya, wata riwaya daga Imam Malik wa Ahmad, da kuma wata riwaya daga Imam Ahmad bin Hanbal. Wa ikhtarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce lalle wajibi ta. Fala yanbaghi lil mu'minin, bai dace ga mumini mai imani ba, musirin mai kuɗi ba, ƙadirin wanda yana da yadda zai yi, an yuffarrita fiha, ya lalace a cikinta. Abin da ya dace, ka sa kuɗi ka sai rago mana mai tsada, ko da ya kai naira miliyan 2 ku. Ka sa kuɗi ka sai maraƙi, ko da ya kai naira miliyan 10, ka yanka, babu illa. Wani zai cewa za ka yanka ragon miliyan 2, ga talakawa na buƙatar kuɗin abinci. Ai Allah ya san suna da buƙatar kuɗin abinci, ya ce ran nan jini ya kaso a zubar amana dabbobi. Babu buƙatar ka raba naira na miliyan 2, yanke rago ya haisar kan naira miliyan 2 a wannan rana, saboda Allah ya shar'anta wannan abinci yake buƙata. Wata alama daga cikin alamomin addini yake so a fitar. Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce man kana lahu sa'atun walam yudahi, duk wanda adda kuɗi ya ƙi layya, fala yaqrabanna musallana, kar ya zo masallacin mu idi. Kana da kuɗin sayan rago ka ƙiya, to kaka zo masallacin mu. Kun gane ko? Kuma layya ba an ce wai sai wanda yake da mata ba, ko yake da iyaye ba, ko yake da 'ya'ya ba. Ko baka da aure, sunnar manzon Allah ta karantar da kai layya. Kun gane ko? Wannan malamai sun kawo shi wasu wurare a matsayin hadisi cewa Annabi ya ce man kana lahu sa'atun wa lam yudahi, duk wanda adda kuɗi bai yi layya ba, Annabi ya ce fala yaqrabanna musallana, kar ya kusanci wurin sallar mu. Amma al-Imam al-Baihaqi da al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sun kace as-sahihu annahu mawqufun an Abi Huraira, cewa wannan magana mafi inganci magana ba manzo Allah ya faɗe ta ba, Abu Huraira ne. Kun gane ko? Al-udhiyatu mashri abin nan, to ita layya mi a matsayinta? Al-udhiyatu mashru'atun fi haqqi madha? Jami'il muslimin. Ita layya Allah ya shar'anta ta ga musulman duniya baki ɗaya, azzakar wal untha, duk wanda adda kuɗi, namiji ne ko mace. Kun gane ko? In namiji adda kuɗi ya yanka, ya yanka ma iyalinsa.
In mata adda kuɗi ta yanka, ta yanka ma mijinta. Kun gane ko? Don ana samun mace ta mijinta kuɗi ai ko, har dai zamanin mu. Sannan almuqim wal musafir, wanda a gida ko matafiyi, a ai wannan yana wurin tafiya bai kamata ya laye ba. A'a, can kana ɗan Sakkwato ne amma mazauni Lagos, to ka yanke ragonka a Lagos, kuma in kana da ƴan uwa nan ka aiko musu kuɗi na masu yanka. Kun gane ko? Sannan min ahlil bawadi aw al hadar. Kun gane ko? Dan ƴan ƙauye ne ko ƴan binni, a ƙauye kuke zaune ko a cikin gari kuke bariki, sunnar Manzon Allah ta karantar da ku yi layya. Fi biladil muslimina aw ghairiha, garin musulmi kake ko da ba na musulmi ba, shari'a musulunci ta ce ka yanke ragonka duk duniya inda kake. Kana American ne? America ai akwai shanu ko? America ma akwai tumaki, akwai awaki. Ka je kasuwa ka sau ragonka ranar 10 ga wata, ran nan Allah ke so a yanka. Kun gane ko? In banda mutum guda, malamai sun ce illal hajj, banda mai aikin haji, shi baya layya, wanda a garin Makka. To shi me yake? Hadaya yake yi. Kun gane ko? In ya aikin haji nau'i guda biyu, in ya aikin hajjin ifra abin nan tamattu'i, ko ya aikin hajjin qirani, to waɗannan mutane guda biyu za su yi mi? Za su yi aiki hadaya. Kun gane ko? Yawwa, inda Imam Malik ya ce fa innahu la yudahi, Imam Malik ya ce mai aikin haji baya layya, wa inna ma yuhdi hadaya, zai bayar da hadaya ne. Wa ikhtarahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ce kuma wannan magana ita ce tafi dacewa. Wa talmizuhu abin da mai sunansa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce lalle mai layya, mai aikin haji baya layya. Wa Ibn Usaymin, Muhammad bin Salih al-Usaymin ya ce mai layya baya mi, mai haji kai baya mi, baya layya, mai aikin haji baya layya. Abu na shidda, man la yamliku thaman al-udhiya. Jama'a, wanda bai da kuɗin layya, baka da kuɗin layya a yanzu, amma gabanin bayan sallar layya kana iya samu, to ya halitta kai layya, kai rance kai layya ko bai halitta ba? Shi na malla ce to irin wanda shi Allah ya mai wadata amma sai ya samu matsala ta gitta, kilan ɗan kasuwa ne sai ba wani bashi bai mai da mai kuɗinsa cikin lokaci ba, ko ma'aikacin gwamnatin da albashi ne ana iya ɗiba ta yi a yi layya. Akwai ma'aikacin gwamnatin da yana iya albashi na layya. Kun gane ko? Waɗanda albashinsu ba su layya irin ma'aikatan gwamnatin jihohi, ko kuma ma'aikatan da ke aiki federal government amma a ministries, albashinsu bai layya mafi yawa. Don za ka iska ma mutum ma ko darakta na albashi ne bai wuce 300,000 ba. To yanzu 300,000 mi ya ɗiba ya cefanen gida ne, mi ya ɗiba ya sai rago? Nan ma kaga albashin ai 50,000 na, da 70,000 na. Ina ta mun fahimta. To 70,000 yanzu ko akuya ba su yanka. Sannan in yanke akuya babu, ba a tuwon sallah ranar nan, ba a sayan omo, ba a sayan man suyatta, ba a mi, ba a mi. Kun gane ko? Amma kana da albashin da idan aka ce yanzu in gwamnati ta yi albashi, za ka iya mi? Za ka iya ɗiba ka sai rago, sai zan ba ta yi ba. To fala haraja an yaqtarida, babu laihi ka ci bashi. Kun ga can dore ai ana cin bashin rago na layya ko nan jihar mu ko? Shekara 5 da na wuce ana cin bashin ragon layya. Kahin Tinubu ya hau ana cin bashin ragon layya. In ka taya a makarantun ne local government, local government akwai masu zowa suna ba ma'aikatan local government da ma'aikatan abin nan LGA, suna ba su mi? Suna ba su bashin raguna. To babu laihi an yaqtarida idza kana yarju wafa'an, in yana fatar biya, cewa lalle in an kai albashi in ya biya bashi bai wahala, to ba laihi ba ne. Malam ya ce kama law kana muwazzafan, kama a ce misali mai ansa albashi ne, kaga babu laihi waqtarada ya ci bashi hatta ya akhudha maza, hatta ya akhudha abin nan ratibatahu, har ya karɓi akhir shahar, har ya karɓi albashin sa ƙarshen wata. To mai ansa albashi ƙarshen wata babu laifi gare shi ya ci bashi. Aw ishtaraha, ko ya sai ta bit taqsit. Kun gane ko? Ta hanyar abin nan a rage masa kuɗi. Amma idza kana la rajulu fa'a fal aula adamul iqtirad. In ya san in wata yayi bai iya biyan bashi nan, don Allah kai ya ci bashi. Don mi? Li Allah ya shiga da zimma abin nan ko azimatuhu bi shay'in ghayra wajibin alayhi. Kar ya dora maka sa abin da ba wajibi a kansa ba. Tunda cin bashi ka ci ba a tilasta ma sai ka ci bashi ka layya ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce in kana lahu wafa, in kana da abin biya, fastadana ka ci bashi, Ka fastadana ma yudahi bihi, mutum ya ci bashin abin da zai layya da shi, fa hasanun, yayi daidai. Wala yajibu alaihi, amma ba wajibi ba ne an yaf'ala zalika, sai ka ci bashi kai layya. Amma ya halitta ka ci bashi kai layya in kana da abin biya bayan sallah. Kun gane ko? Abu na bakwai, layya tana cikin minas sadaqati lati yundabu ilaiha. An so a yi layya jama'a. Kun gane ko? An so masu kuɗi su yi layya don mi? Idkhal surur alal ajiz alal udhiya, don a shigar da farin ciki gawa ga mawada, ga talakawa waɗanda ba su da, a yi yanka, a sai dabbobi masu yawa. Kamar yanzu waɗanda Allah ya hore ma kuɗi, mai kuɗi bai kamata a ce Allah ya maka arziki ka ce wai zaka yanke maraƙi ɗaya da rago biyar ko shidda ba, daga kai sai 'ya'yanka ba. Ai bari mu ba da misali, nan Sokoto duk shekara sai an samu ƙasar Qatar ta aiku kuɗi an sai shanu masu yawa, ana mi? Ana yankewa, ana raba bayan Allah. Ana yi haka nan ko ba a yi? Ana yi ko ba a yi? Duk da tsakani da Allah an samu mutanenmu, duk da dokokin da zakka da waƙafi suka sa cewa in an baka maraƙi ba a bari ka ɗauka sai an yanke shi da nan, amma wallahi mutanenmu na an su maraƙi su to sai shi shiga hanya. Eh, duk da shi yaga sun faɗa mini sun sai maraƙi bara. Wasu bayan Allah sun ka ba da shanu, ina ganin ana yanke nagge ta kai 1000 garin Sokoto fa. Wasu bayan Allah na haɗa kuɗi sun ka karantar da al'umma, sun ka aiku shanu, amma aka baiwa bayan Allah sun haka sayarwa. Kuma nama an ce a yanka a ba wani bawa daga cikin bayan Allah da bai da abin da zai ci ya ɗanɗana ya gode ma Allah a wannan wata ɗin. Wasu kuma 'yan siyasa ne, 'yan siyasa ke tarewa su anshi, masu mulki, masu babban albashi, kwamishinoni su aika a ba su, advisors su aika a ba su. Wannan tsakani da Allah, manyan daraktoci da permanent secretaries su aika a ba su naman da an ka ce a 'yan bayan Allah. Wannan tsakani da Allah an samu kuskure, kuma an ci amana, kuma an yaudara, kuma ba a yi daidai ba. Ku talakawa an ba ku don ku ce wa ce ku sayar? Ai ba taka bace da ni da kai, ta al'umma ce, a raba ƴan kowa guntu mana. Wace ku sayar? Ku ƴan siyasa, wa faɗa muku an kawo shi ne don ga mutanen APC ko wani party? Ba na APC ba ne. To me yasa aka mai da abu siyasa wurin raba naman mutane? Ku ji tsoron Allah masu rabon naman nan. Ku ji tsoron Allah masu rabon naman nan. Wasu bayan Allah na haɗa kuɗinsu. Kuna da mulki, ku saye ku raba mu bayan Allah su ci mana. Haka ya kamata. Don haka ga masu kuɗi a ungun ne, don girman Allah ku sai na shanu, ku sai raƙumma, ku yanka nama a ƴan mu bayan Allah su ci su more, su ci Allah ya ƙara muku arziki mai yawa mai albarka. Allah ya ba da ikon ayi. Kun gane ko? Don hakan ga ya kamata bayan Allah su samu bi tabarru'i lahu bi qimatiha, ta hanyar abin nan jin daɗi, au ihda'ihi shatan yudahi biha, wanda ya kawo maka akuya ya ce ga ta kai layya da ita, ko tunkiya kai layya da ita, ko shanuwa ku yi layya. Jama'a, baka jin daɗi, baka wurin ciki da shi, ka mai addu'a. Duk wanda ya baka rago layya, kana mai addu'a ko baka yi mai? Uqbatu bin Amirin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qasama dahaya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qasama dahaya baina ashabihi. Annabi ya raba layya ga wa dabbobin layya ga sahabbansa. Annabi ya samu dabbobin layya, ya dibi bayan Allah ƴan uwa, ya ce wani ga rago, wani ga rago, wani ga rago, wani ga rago. Kuma suna cikin kara'imul ma'ruf. Duk wanda ka ba rago zai ji daɗin ka. Kamar yadda 'yan ƙasar Qatar suke kawo shanu a Sokoto su ce a raba mu bayan Allah, saboda a rashin amananmu, saboda rashin adalcinmu, saboda rashin rahamanmu, ta kai gaba a iya baka marƙi ka ja haka bakin gidan haka yanke, sai an yanke ma da can. Kuma in an ka yanke da can, ka sawo shi mota ka taho ga hanya, kana da kaga mutum ya yadda maraƙi bakin hanya, to insha Allah ta'ala ya shirya da suna kuɗi ne za a bashi ta ya dawo ya ansa. To dun Allah, duk wanda ya samu dama ya sai dabba ya yanke yamma bayan Allah. Babu laifi an yuwakkila man lahu aktharu min udhiya faqiran za iyali min aqaribihi aw jiranihi li yadhbaha fi baiti. Don Allah, wanda ada dabbobi da yawa, babu laifi ka ce wani da Allah ko da nan bakin gidanka yanke min maraƙi na. In an ka yanke dai, ka san insha Allah shi talakan nan ya san naman za a kai ma gida, amma ɗaya ne za a yi musu wani abu ai su soya da mata ne ko kaga sun yi farin ciki. Don mi?
Li idkhali sururi alaihim alaihi afwan wa ala usrati, don ka sa mai farin ciki, ka sanya ma iyali ne farin ciki. Ko da ba maraƙin su ba ne, in an ka yanke maraƙin, sun ka gyara shi, sun ka yi abin da aka an ka kwashe saura ka ƙyan musu, za su yi farin ciki ai. Kun gane ko? Daga cikin hikimomin layya, abu na takwas, layya at-ta'abbudun ta at-ta'abbudu lillahi, wato bauta ce zuwa ga Allah, bayan abin nan bi infadhi ma shara'ahu, na mutum ya zartar da dokar da Allah ya bashi umarni akan ta. Ita in ka yi layya to ka ji tsoron Allah ne, kamar yadda Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Allah ce lan yanala Allah luhumuha, naman da kun ka yanke na shanu da awaki da raƙuma ba shi ke samun Allah ba, wala dima'uha, jinin da kun ka zubar ga ƙasa ba shi ke samun Allah ba. Umarni Allah ya ba ku biyar dokokinsa, walakin yanaluhu at-taqwa minkum, abin da ke samun Allah biyar dokarsa da kun kai, shi Allah ke so kawai gare ku. Abinda Allah ke so a wajen ku, ku bi dokokinsa, ku yanka shanu, ku yanka raƙumma, ku yanka shanu, tumaki da raguna, ku yanka sura da awakinsu. To shi Allah ke buƙata. Don mi haka ya so. Yin layya daga cikin hikimarta ihya'un na sunnatu Ibrahim al-Khalil, annabi Ibrahim ya fara yin layya. Sannan na biyu, shukurun na lillahi ta'ala ala ni'amihi al-muta'addida. Allah ya muku ni'imomi masu yawa, to in kai layya ka gode ma Allah. Allah ya hore ma kuɗi, ka sai rago kai yanka, jama'a ka ɗau ƙafa uku, ka ɗauki ƙafa ɗaya ka rabe bayan Allah, ka yi laifi? Ka ɗauki ƙafa uku ma ka sa gidanka, ka ɗauki bayan Allah, ko ka ɗauki biyu ka sa gidanka, ɗaya ka ba ‘yan uwanka, ɗaya ka ba bayan Allah. Ya illa jiki? Sai ka gode ma Allah, Allah ya ma falala. Ga wani nan baka yi shi ƙarhi ba ‘yan na cin tuna, kai Allah ba kuɗi kayanka. Daga cikin ni'imar da ka gode ma Allah, Allah ya baka dabba kayanka. Allah tabaraka ta'ala ce ma alhaddaili yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin. Allah ya ce don su halarci abubuwan amfaninsu kuma su ambaci Allah a kwanaki sanannu, su ne kwana 10 na watan Zulhijja. Gami za su gode ma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, akan abin da Allah ya ba su na arziki da dabbobin ni'ima. Allah ya baku dabbobin ni'ima kun yanka, wannan kaga sai a gode ma Allah. Daga cikin hikimar layya akwai musharakatu ahlul buldan hujjaja baitillahi. Mu 'yan Najeriya, Nijar, Benin, Togo, ko Egypt, Misira, Sudan, ka tai can Iran, Iraki, duk wanda ya yi layya ya yi tarayya da masu aikin haji, su ko suna can suna hadaya. Fi ba'd sha'airillah, a wani sashe na alamomin addinin Allah da a can suna yi. Sannan abu na gaba, at-tawsi'atu 'ala nafsi. In kai yi layya ka lilwanta ma kanka. Jama'a, in kai yanke babban bajiminsa, zaka ci nama, iyalinka za su ci nama, su ci su wartsake kuma su ƴan waɗansu bayan Allah. Wa ahlul baiti, ƴan gida su ji daɗi. Wa ikramil jiran, ka ƴan makwabta, wal aqaribi, ka ƴan dangi ƴan uwa, wal azdiqai, ka ƴan abokai, wa tasadduqu ala madha alal fuqara yawm al adha. Wani bawan Allah ya gitto ka ce ƴan mai tsoka je gida a soya mai mana. In kai lai daga cikin hikimominta kaɗan kenan. To yaushe an kai son a yi layya? Zabul udhiyati abdalu, ko kuma da yin layya da yin sadaka wanne yafi? Yanzu misali kana son ka sai maraƙi madaidaici na naira miliyan 1 zuwa miliyan 2. To da ka yi sadakar naira miliyan 2 ga bayan Allah da ka yi layya wace tafi? In ji malam. Zabul udhiyatu afdalu min at-tasadduq bi thamaniha. Yace ita zabul udhiya, ka yi layya, ka yanke dabba, afdalu ya fi lada min at-tasadduq bi thamaniha, na ka ɗauki kuɗin ta kai sadaka. Don mi? Yace li annaha sha'iratu min sha'airillahi, saboda yanke layya, yanke dabban layya wata alama ce daga cikin alamomin Allah. Kun gane ko? Wani yin addini ne daga cikin addinan da Allah ya ce a yi, ka ɗabbuka bayan ƙasa. Wanda Allah ya ce a yi sadaka, haka ya ce a yi layya. In ka yi sadaka ba ka yi layya ba, kamar ka kashe ibada ta layya ne. Kun gane ko? Sannan wasu sunnatun mu'akkada, sunna ta mai ƙarfi min sunanin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sunonin manzon Allah, cewa a yi layya ya yi a yi sadaka.
Shine mazhabul a'immatul arba'a, haka an ra'ayin mazhabobi guda huɗu. Qala Sa'id ibn Musayyib, shugaban tabi'ai kenan, ya ce la an udahi bi shatin, in yi layya da akuya ɗaya, ahabbu ilayya, na hison haka nan, min an atasaddaqa bi mi'ati dirhamin, da in yi sadaka da dirhami 100. Kun gane ko? Al-Imam Abdurrazzaq ya zo cikin Al-Musannaf, in ɗauki dirhami ɗaya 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 har guda 100, kun gane ko, in yi sadaka da suwa bai kai matsayin in yanke akuya ba, ba in namanta in yama bayan Allah. Ni na hison haka nan. Kun gane ko? Wala anna dhabha lillahi sha'iratun, saboda yanka saboda Allah ibada ce, abin nan alama ce, wa ibadatun ka kuma ibada ce wadda take mardatu mustaqilla, mai cin gashin kanta. Don Allah ya ce fa salli li rabbika wanhar, kayi sallah ga mahaliccinka sannan ka soki. Falau adalan nasu anha ila sadaqati, da mutane sun karkata sun ce bari su yi sadaka su hasa layya, la ta'attalat tilka sha'ira, da wannan ibada ta Allah ta lalace, ta ɓaci. Sai ka nemi layya ka rasa. Sai to yanzu yunwa ga da aka yi jama'a, ai ƙara a sai buhuhuwan gero da buhuhuwan shinkafa a raban bayan Allah da ai layya. To ita ko layya sai a waya gari babu ta a gari, shikenan wasu ba su san ko ana yin layya ba. Kun gane ko? Abu na 10, al-aslu fil udhiyyati annaha mashru'a fi haqqil ahya. To ita layya wa aka wa? Asali jama'a wanda addare ake malayya, shi aka yanke manama ya ci aiko. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda manzon Allah ya kasance, wa ashabu da sahabbansa, yadkhuna an anfusihim wa ahlihim. Annabi yana yanke makansa layya, ya yanke ma iyalinsa. Sahabbai ne makansu layya, su yanke ma iyalinsu. Kun gane ko? Sai mallaci amma kuma wata shar'ul udhiya anil amwat, ya halitta awa matattu layya, mawadata. Kun gane ko? Yanzu mutum na Allah ya mai cikawa cikin waɗanga kwanaki, ya sai rago nai ko yana da kuɗin rago nai, ya ce insha Allah ta'ala wagga sallah zan yanke ragona ko zan yanke maraƙina da sha da raguna kaza. To tunda yana da kuɗi, a zartan mai da dabbobi ne da ya ce zai yi, ai mai layya ta yi cikin kuɗin da ya mutu ya bari. Kun gane kuli wa sayahu aw tab'al lil ahya, ko kuma yanzu suna bibiya ga matattu, afuwan rayayyu, sai ai mai layya ya samu lada, su kuma rayayyu su yi mi, su ci nama. Mislu an yudahiyar rajula anhu, kamar wani ya maka layya, wa an ahli baiti, da iyalinka, kace da kai da duk iyalinka, wa yanwi bihim al ahya wal amwat. Cikin iyalin nan naka akwai masu rai kuma akwai wa? Akwai matattu. Masu rai su samu lada su ci nama, wayanda Allah ya karɓi rayuwarsu su samu lada ko da su ci nama ba. Abu na 11, al-udhiyatu anil amwat tabarru'an an sabilil istiqlal. Wato ita layya ga matattu tana cin gashin kanta ce, mai cin gashin kanta kuma ja'izatun, ta halitta. Wa qad nassal fuqaha, malaman fiqh sun tabbatar ala anna thawabaha yasul ila al-mayyit. In kai yanke rago don mamaci, in kai yanke maraki don mamaci, to Allah zai bashi lada. Wa yantafi'u biha, kuma zai fa'idanta, qiyasan ala sadaqati anhu, kamar a ce kai mai sadaka ne. Kun gane ko? Qiyasi ne. Yanzu in kai ma dan uwanka rijiyar bohol, ana bashi lada ko ba a bashi? In kai ma dan uwanka rijiyar abin nan gina, ana bashi lada ko ba a bashi? To haka in ka sai ragon layya kai yanke kan raba ma bayan Allah, ladan nan Allah zai bashi ita. Waqtara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce anna sadaqata bi thamaniha ala al-mayyit afdal. Amma ga matacce kam, Ibn Taymiyyah ce a mai sarƙa da kuɗi ya yanke mai rago. Kun gane ko? Don mi ya ce? La'anna tarhiya anil mayyit lam yakun ma'rufan inda salaf. A wurin magabata ba a san ana wa matattu layya ba. Kun gane ko? In nace salaf, ana nufin sahabbai da tabi'i tabi'i da tabi'i da tabi'i tabi'i. Kun gane ko? To jama'a, wai layya da mi ake yi? Matsala ta 12 kenan. Yushtaradu li sihhatil udhiya, an shar'anta layya tana inganta ne an takuna min bahimatul an'am, a yasu da dabbobin ni'ima. Wa hiya, na farko, al-iblu, a yadda raƙumi, a yadda wa raƙuma, a yadda shanu maraƙi, a yadda shanuwa, a yadda rago, a yadda tunkiya, a yadda akuya, a yadda bunsuru, a yadda akuya. Waɗannan su kaɗai Allah ya halitta a layya da su. Kaga akwai dabbobin da ana cin su kuma suna da daraja da kima. Kaga jimina, ai ta yi akuya tsada ko? Ba a laye da ita. Kun gane ko? Ba a laye da kaji, ba a laye da zabbi, ba a laye da dawaki. A'a, da wa'anne ake da layya? Ana layyana da waɗannan jinsin guda nawa? Guda uku.
Waɗanda sukan ƙunshi abubuwa guda shidda: raƙumi da macinsa, shanuwa da namijinta, rago da wa ɗan uwanta, tumaki da awaki. Huɗu kenan ko? Awaki da bunsura. Abubuwa dabbobi guda huɗu na so in ci guda huɗu da su ake yin layya, su a guda takwas kenan. Shi yasa bi jami'a asnafiha wa anwa'iha, dabbobin da gaba irin dangin su da nau'o'ansu. Don Allah ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan. Allah tabaraka ta'ala ce duk al'umma mun sanya mata wurin ibada, ko mun wajabta mata ibada, li yadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci Allah, li yadhkuru smallahi, don su ambaci sunan Allah akan mi? Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da ya azzarta su na dabbobin ni'ima. Sai Allah ce fa ilahukum ilahun wahidun, wato abin bautar ku abin bauta ne ɗaya, falahu aslimu, ku miƙa wuya gare shi. Sai Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, kayi albishir ga masu komawa ga Allah. To ita layya dole na in za a yanta gida sai an yanke ma kowa maraƙi in shanu aka yanka, ko kowa sai an yanke masa raguna, ko kowa sai an yanke masa raƙumma, ko kowa sai an yanke masa awaki? A'a, a gida guda ya halitta a yanke musu shanuwa guda, ko raƙumi guda, ko rago guda, ko tunkiya guda, ko akuya ɗaya. Ashatul wahida tajzi'u an ahli baitin, akuya ɗaya ko rago ɗaya ya isa ga 'yan gida. Ka ce ya Allah ga rago na, rabbana taqabbal minni wa min ahli baiti, Allah ka karɓa mini da ni da 'yan gidana. Ya halitta. Ya Allah ga ragona, ko mace ta yanke ta ce ya Allah ka karɓa mini da ni da 'yan gidana, yau hamijinta ya koma ɗan gidansa tunda bai da ko ɗari. Kun gane ko? Bai da kuɗin rago. Ya halitta, ya halitta yanka. To ba ta da kuɗi ba, yanzu ya koma ahli baitiha. Kun gane ko? Fa idza da habiha, idan mutum yayi layya da ita dabba din wahida min ahli baiti, aw dahatil mar'atu, kunji ko mace ta yi layya an zaujiha, daga mijinta, wa ahli baitiha, da ƴan gidanta, hasalatu sha'ira wa dakhala jami'an fi ajriha, sun samu alama addinin musulunci gaba ɗayan su sun shiga cikin lada. Kuma ta yi layya, ta wa mijinta layya. Kun gane ko? Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Khalid kenan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana rajulu yudahi bi shati anhu wa an ahli baitihi. Yace mutum ya kasance cikin mu sahabban manzon Allah yana samu rago ko tunkiya ko akuya ko bunsuru, yayi layye da shi da ƴan gidansa, fa ya akuluna, su ci naman nan, wa yud'imuna, kuma su ciyar da wasu. Ya ɗebi ƙafa ya ci da shi da iyalinsa, ya ɗebi ƙafa ya ƴan danginsa, ya ɗebi ƙafa ya ƴan bayan Allah. Ƙafa guda ya ce a soya habban da gobe, ya aje ta, bai laihi ba. Kun gane ko? Al-Imamu Tirmidhi zai fitar da wannan hadisin, kuma Albani ya ce hadisi na sahihi. To misali mutum ya zo ran layya, sai ya zan bai ce misali ba, kawai kai yanke rago baka ambaci sunayen mutane ba. In lam yanwi al-mudahi man yadkhulu ma'ahu fil udhiya, bai sa su ba, kawai dai baka ce rabbana taqabbal minni wa an ahli baiti ba, kawai kace rabbana taqabbal minni kai yanki. Kun gane ko? To dakhala fiha tilqaiyan ahli baiti. To wannan za a ce ana iya riskar da yan gidansa. Wahum kullu man yashmalu hadha al-lafz, ga duk wanda ke shiga cikin gidanka kuma ga lafazi urfan aw lugan, wanda an ka sani ta hanya saneya ko ta hanyar luga. Fil urfi, ya an ka ce iyalin gidanka shine manyan uluhum, waɗanda kake ciyarwa, min zaujatin wa waladin wa qaribin, tun daga matarka da ɗan ɗanka da yaran da a cikin gida kusa da kai kana ba su abinci, duk yaran gidanka ne. To ko baka ambace su suna iya tarayya da kai cikin lada. Kun gane ko? To amma yanzu misali a ce cikin gida jama'a na sun ka taru, ya za ka yi ka yi layya da su gaba ɗai? Idan kana albaitu alwahid ya dumu adadan min al-ikhwa bi abna'ihim, da ƴan uwanka kai da kai ya misali, da matarka da ɗiyanka, da wanka da ƴaƴanai, da ƙaninka da ƴaƴanai, ba ana samun haka nan ba a ƙauyuka? Cikin gida guda family duk haɗe wuri guda ake. Wa mushtarikuna fi da'amihim wa akalihim, kuma tare aka cin abinci, tare aka sha abin sha, komai lokaci guda ake iya yi ne. Za a samu ga gida akwai dattiji biyar, amma tukunya guda ake azawa. Sadda ana haɗin kai, sadda ana zaman lahiya a manya-manyan gidaje irin cikin gari da ƙauyuka ana haka nan.
Kun gane ko? To irin wannan gidan fa tajzi'uhum udhiya wahida, rago guda an ka yanke shi yayi, ko kuma in kana da kuɗi ka samu bajimin maraƙi ka yanke. Ko wace ƙoha sai a ce ƙilan mutum huɗu a cikin gidan ko biyar, shikenan ai sai a kowace ƙafa a raba ta gida biyu, a aika musu, kowa ya yi suya, kuma yana yan mu wani. Kun gane ko? Amma idza kana li kulli wahidin minhum baytun mustaqil, amma in wanka gida ne daban, kaninka gida ne daban, yayarka gidanta daban, wa gida ne daban, fal mashru' an yudhiya kullu abin nan, an yudhiya ahli baiti kullin bi udhiyatin, kowane gida khassa, kowane gida ya samu tashi tunkiya. Amma inda haɗe ake ana cin abinci ɗaya, ya halitta yanke dabba ɗaya. Amma tun da yanzu kowa gida ne daban, amma 'yan family ɗaya ne, to don Allah kowane family ya ƙoƙari ya samu rago. In Allah ya yi ma ni'ima, in Allah ya ɗaukaka ka, in Allah ya fifita ka akan danginku, yi ƙoƙari kowane gida jefa musu tunkiya guda, ko kowane gida jefa musu rago ɗaya, ko kowane gida jefa musu akuya ɗaya, ka faranta musu rai. Za su yi ma addu'a mai kyau da su da ɗiyansu da matansu. Ko maƙiyinka ɗan uwanka na dai dole ya ce Allah ya saka da alheri. Misali, man kana lahu akthar min zawjatin, yanzu kana da mata huɗu, to fa udhiyatun wahida takfi. Baka da kuɗi ba a cewa dole sai kowace ka sai mata rago, sai ka sai rago guda kawai kowace aka yi mata ƙafa. Kun gane ko? To ya za a yi da kai? Sai a sare shi nan kawai a yi miya guda ko ina a yi musu. Ina ta mun fahimta. Ya halitta. Don mi? Takfi anil jami'i kama ajza'at udhiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam an zawjatihi jami'an. Annabi ya taɓa yanke rago gaba ɗaya ga mata nai, kuma duk sun ka isu. Walakinahu la yahtassu ihda zawjati bi shay'in minha duna al-ukhrayat. Ba a cewa to ai akai mu wance ita abbabba. A ba haka na akai ba. A yau da aka yi Sakkwato, a gaso shi a tona a sassare shi, kowa ya tsoka tsoka ya mai ci. A ce to ai wance ita a uwar gida, ita abbabba. A kai kowarta cikin dare ta hince shi da ita da 'ya'yanta, a bari har da sahe an kawo ragon na a yi mai guntu guntu, kowa ya san abin da an kai. Ko ƴan haka nan in ba irin Sakkwato na da hagashi ba, soyewa aka yi, a kai shi a soye, a taho na in tsoka tsoka kowa ka yi kowa ya samu. Bal ya adulu bihinna, a yi adalci. Kun gane ko? In an kai nan ba ba za ta zargin ka, ko kowace an ka soya ba matsala na ba. Amma dai a tabbatar da kowace an yi mata adalci wurin kasawa. To jama'a, yanzu 'yan gida ko jama'a, adadin wace dabba ke isassu? Mala ya ce albadanatu tujzi'u an sab'atin. Mutane guda bakwai ana iya tara su a yanke musu raƙuma ɗaya. Wal baqaratu tujzi'u an sab'atin, ita ma shanuwa tana isa mutane guda bakwai. Ana iya tara mutum bakwai su yi mi? Su yanke raƙuma ɗaya. Mutum bakwai su yanke shanuwa ɗaya. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya ce, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amal Hudaybiya. Shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya, manzon Allah ya to ai yana son yayi aikin umra, mutanen Makka na hana shi aiko. To a wannan lokacin manzon Allah ce to kowa ya yanke dabbarsa ta hadaya. Yace kowanne mu albadanatu an sab'atin. Raƙuma sai a haɗa mutum bakwai sai su yanke raƙuma ɗaya. Albaqaratu an sab'atin, shi ma shanuwa mutum bakwai. Don shanuwa mutane bakwai na iya haɗa kuɗi su sai mi? Su sai abin da mi sunanta, raƙuma mai kyau su yanka. Mutane bakwai na iya haɗa kuɗi kayan mu isa can, su haɗa mi sunansa, maraƙi mai kyau ko nagge mai kyau su yanka. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. To tunda an ce bakwai bakwai na isa ga waɗannan, to ya halitta ya juzu al-ishtiraku, a yi tarayya. Irin yanzu zamaninmu da an ka waye kuma karatu ya yi, sai a ce to yanzu ina da naira 100,000. 100,000 bai sayan rago mai kyau, 100,000 bai sayan tunkiya mai kyau. Sai bunsuru kuma ko shi ba bajimi ba, 100,000. To amma mu bakwai in mun ka haɗa naira 100,000 100, 700,000 na sai muna ɗan dukushin maraƙi. Kun gane ko? Kuma dukushin maraƙi an ka mai kashi bakwai ya hi ragon naira 100,000. Don hakan ga shari'a musulunci ta ce to a yi tarayya a sai ragon maraƙin 100,000 ko kuma raƙumin 100,000 a yi layya, babu illa a ciki. Sunnar Manzon Allah. Kun gane ko? Law kana ba'dul mushtarikina la yuridu al-udhiya. To yanzu ana iya yiwuwa a ce, to mutanen ga bakwai, Wani ma ba layya a manufa tai ba, ya halitta, ba dai kai manufarka, mi a manufarka layya, wancan mi a manufa tai ya ci nama kawai, wancan mi a manufa tai wani abu. To ya halatta ku haɗa ku sai maraƙi. Mai niyyar layya Allah ya san niyya tai, mai niyyar ci Allah ya san niyya tai, kowa za a ba shi sakamakon aikin da ya yi. Kun gane ko? Bal yuridu nazaran, wani ma alƙawali ma Allah, lalle in Allah ya so shekara ga kam sai na yanke wata dabba, daɗa layya ne yi ko a'a ba alwashi na, aw lahamal lidaifin, ko kuma a'a shi baki garai, yanzu yayi baki yana son ya samu nama lalwantacce. Kun gane ko? Aw sadaqa, ko kuma sadaka zai yi, aw gairi zalika, kai kuma layya za kai. Shi mai niyyar ba baki a mai nashi nama, mai niyyar alwashi a mai nashi nama, mai niyyar sadaka a mai nashi nama, kai mai niyyar layya a baka naka nama, Allah zai baka ladan layya. Wa kullu wahidin bi niyyatihi, kowa da niyyarsa. Kun gane ko? Yawwa. To tunda an ga ce mutum bakwai ya halatta su sai raƙumi, ya halatta su sai shanuwa, to ashe ko waɗanda ba bakwai ba ya halitta su haɗa, mutum uku ya halatta su haɗa su sai shanuwa, mutum uku ya halatta su haɗa su sai raƙumi, mutum biyu ya halatta su haɗa su sai maraƙi, mutum huɗu ya halatta su sai, ko da ba su kai bakwai ba. Ya juzu an yashtari abin nan, an yashtarika aqalla min sab'atin fi baqaratin aw ba'irin. Mutum da ba su kai bakwai ba su sai raƙumi ko su sai shanuwa ya halitta. Li'annahu idza jaza ishtirakun abin ishtiraki sab'atin fiha, inda har mutum bakwai halatta su yi, to fa yajuzu faji abin nan, fa yajuzu min babi aula, ko fa jawazu min babi aula an yashtarika fiha. Waɗanda bai su ba ya halatta a ce su sun kai aqallu min sab'atin. Kun gane ko? Aqalla daga mutane bakwai, wa yakununa mutadawwi'ina bi ziyada. Sai ce to waɗannan masu su iya samun ƙarin samun lada. Jama'a, ƴan mutum bakwai na iya yanke maraƙi, sai uku sun ka yanke, kaga za a ba su lada irin ta mutane guda bakwai. Kun gane ko? To amma da raƙumi da shanu su kaɗai ya halatta ku haɗa kuɗi ku sai. Bai halitta, wala yasihu ishtiraku akthar min wahidin fi shatin. Rago bai halitta yadda mutum guda su haɗa kuɗi sai rago ba, mutum biyu ba su haɗa kuɗi sai rago sai layya, ba su haɗa kuɗi sai tunkiya su layya, ba su haɗa kuɗi sai akuya su layya, ba su haɗa kuɗi sai bunsuru su layya. Don mi? Li adamu wurudi dalili bi zalika, saboda ba a taɓa samun hadisin manzon Allah ba mutane sun yi tarayya akan wannan. Amma an samu zamanin manzon Allah, in ji Jabir, mutane bakwai sun haɗu ga maraƙi, mutane bakwai sun haɗu ga raƙumi. Kun gane ko? Kun gane ko ku gane ba? Wannan shi abin da ya kamata mutane su lura. To yanzu wai mun ji mutane bakwai na iya sayan raƙumi su yi layya, mutane bakwai suna iya sayan shanuwa su yi layya, amma rago ba a kai mutum bakwai. To cikin waɗannan wai da raƙumma da mace da namiji, shanu mace da namiji, rago mace da namiji, akuya mace da namiji, to wane ya girma lada a layya da shi? Al-afdalu min al-adahi jinsan, wane ya fi lada da shi don Allah? Eh, qala ba'du ahlul ilmi, waɗansu malamai sun ce wai al-afdalu fiha al-kabshu, wanda yahi shine wai rago, inji waɗansu malamai. Don mi? Li'annahu fi ilmin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da rago annabi fara layya, shine aikin sa. Wa qala jamhur, jamhur sun ce a'a walla, al-afdalu al-ibli, raƙumi shi ya girman lada. Don shi ruwaya ta tabbata ma ana iya haɗa mutane guda 10 su yi tarayya gare shi, mutum 10 na iya haɗa kuɗi su sai raƙumi su yi layya. Kun gane ko? Sun ka ce lalle girman lada ga layya raƙumi ya yi girman lada. Daga raƙumi sai mi? Sai shanuwa. Ita ko mutane bakwai na iya haɗuwa su sai ta, ita ma a wuce bakwai, mutum takwas ba su sayan raƙuma su yanka, shanuwa su yanka shanuwa. Kun gane ko? Suka ce don mi? Inda habiha kamilatan, in ka yi layya da maraƙi gaba ɗaya ka wanda ya yanke rago, in ka yi layya da wa raƙumi ka wanda ya yanke wa maraƙi. Sun madda'an, sannan a dawo sai rago, daga rago sai tunkiya, sannan a dawo daga tunkiya sai bunsuru, daga bunsuru sannan hajiya akuya. Kun gane ko? Sun malma'as, sannan akuya. To miya hujja? Ya kamata 'yan malamai na kawo hujja su kawo dalili. Yace dalilin malamai sun ka ce raƙumi ya hilayya, annabi ya buga wani misali, yace manikta sala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka ranar juma'a, gusulul janabati, irin wankan da aka yi na janaba, thumma raha, sannan yayi samako masallaci, ya samu sa'a farko, faka annama qaraba badanatan, kamar ya zo kasuwa ne ya samu raƙuma Ya yanke, ya raba naman ta ga bayin Allah. Jama'a, adadin yawan naman raƙumi in an ka raba shi ga bayin Allah da adadin naman rago in an ka raba shi ga bayin Allah, su ka yin amfana? Eh? Gida nawa ka yin samu? Da masu raƙumi da masu rago, in an ka ce a raba nama su a yi ma bayin Allah, gida nawa ne ya samun nama? Na masu raƙumi. Annabi ya ce, wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya te sa'a ta biyu, faka annama qarraba baqaratan, kamar wanda ya sai bajimin sana ya yanke ya raba nama ne ga bayin Allah. Sai ya ce, man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya te sa'a ta uku, faka annama qarraba kabshan, kamar wanda ya sai rago ne ya raba. Sai ya ce, wa man raha fi sa'ati rabi'a, faka annama qarraba dajajatan, kamar wanda ya sai kaza na ya raba. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, faka annama qarraba baydan, kamar wanda ya sai kwaina an ka soya ce ya mutane. Ce wadda annabi ya yi, ya kwara gaba, faƙaddamal ibila, ya ce raƙumi sa'a farko, waja alal baqarati fi darajatin thaniya, ya kawo shanuwa ga daraja ta biyu, thumma al-kabsha fi darajatin thalitha. Shi nan nuna ashe raƙumi ya hi lada, sannan wa, sannan maraƙi, sannan wa, sannan rago. Ina ta mun fahimta. Dalili na uku na hankali, yanzu mun kawo na shari'a. Jama'a, in rago ya hi lada wurin layya, don girman Allah, rago dai komi girma ne, ina ganin ƙasa ga yana wuce miliyan 3. Eh? To ana samun maraƙi miliyan 10 ko ba a samu? To don Allah ya halitta, in dai ka san rago ya girman lada, don Allah ya za a yi ka ce kuma ka ɗauki naira miliyan 10 ka tai ka so maraƙi kuma ka yanke, ba ka yi almubazzaranci ba? Eh? Ka diba yawa da wanda ya ɗauki naira miliyan 10 tsakani ne da Allah ya yi, ya sai maraƙi, da wanda ya ɗauki ragon naira 500,000 ya yanke, sai an ka ce wanda ya yanke ragon naira 500,000 ya yi wanda ya yanke maraƙin naira miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4 ko 5 lada. Wannan aikin hankali ne? Eh? Abin bai ɗauka. Sannan in an ka ɗauko amfani, duk wanda ya yanke maraƙin da ya kai naira miliyan 5 ga unguwa, to wallahi in ya ga dama yana iya yama mutum 100 tsoka zuwa 200. Eh? Kuma kowanensu sai ya cika baki ne lahiyayye kuma ya raga saura ga hannu. To wallahi rago ko ya kai naira miliyan 3 baka yama mutum 100 tsoka ciki ne lahiyayya. Ko zai yiwu? To don Allah da mutum 100 da an ka rage maku ɗaya da wanda ya rage mutum biyar ko 10 ne yi? Min babi aula. Ko yanke maraƙin da ya kai naira miliyan 5, sai an yini an kwana ana suya nama ne ga gida. Sai an yini an kwana ana suya nama ne ga gida. Kun gane ko? To mun ji shanu sun yi, raƙuma sun yi, sannan shanu, sannan raguna, sannan awaki. To ko cikin shanu, raƙuma afuwan, ko cikin kuma shanu, ko cikin raguna, ko cikin tun abin awaki, al-afdalu min al-adahi asmanahu, wanda ya hi mai ya hi lada. Ko cikin shanu, raƙuma wanda ta hi mai, ko cikin shanu wanda ya hi mai, ko cikin raguna wanda ya hi mai, ko cikin awaki wanda ya hi mai, shi ya girman lada. Sannan wa aktaruhu lahman, kuma wanda ya hi nama mai yawa, wanda zaka ci kuma ka yamma wani. Kun gane ko? Sannan na huɗu, wa akmalahu khalqan, wanda ya halitta cikakka, ka dibe shi, ka ce wanga sana mai ƙahon karo, da sama ne da ƙasa ne, ko ina Allah ya mai halitta mai kyau. Gashi dai gudan ƙato bajimi, ƙahohini ne sun hita ko ina, ko ina nama ne ya cike, ya yi lumi-lumi, ya cika, ya bace ko ina, to ya girman lada. Wa ahsanuhu manzaran, wanda in ka kallace shi ya baka shawa. Kun gane ko? Abu Umama ta bin Sahal yake cewa, kunna nusamminul udhiya, mun kasance muna sanya, muna zaɓen dabba mai mai bil Madinati, wa kana al muslimuna yusamminuna, su ma musulmai suna mi, suna sa mai ga dabba, ma'ana suna zaɓen dabbar da adda mai. In za a abin ga za mu yi tsaye mu turke ta sai ta turku. Shi an ma'ana nusamminul udhiya, muna turke ta, mu bata abincin ci, mu bata abin sha, ta yi mai, ta yi bulbulbul, sannan mu taho da ita. Haka musulmai ke yi a garin Madina. Kun gane ko? Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisi Imam al-Bukhari asar ya ambace shi mu'allaq. Amma Anas dan Malik ya ce, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yudahi. Annabi ya zan yana layya bi kabshaini, da raguna. Al-kabshu shine al-azimu min ad-da'n. Waton bajimin rago shi ake kira al-kabshu. Kun gane ko? Katoton rago.
Annabi ke samu raguna guda biyu, amlahaini, masu baki-baki da hori ciki. Ragon da an ka samu amla aqranaini, kuma masu ƙaho. Ragon da ga ƙaho, gashi kuma in ka ɗauko shi fari tas, amma kewayen idanu ne ga baki nan, nan baki, baki ne baki, hannuwa ne na ƙahon gaba baki, na nan baki, ƙafafuwa ne na baya baki, gashi fari tas, sannan gashi yana da kwalli ga fuska ta, sannan gashi da gani ne ƙaho ne sun cika ko ina. Kaga yana da kyakkyawan kallo, in ka kalle shi zaka ce kai barakallahu ma ragon ga ya kai rago. Shi ake kira kabshun. Anas ya ce to manzon Allah da irin sai ke layya. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Kun gane ko? Layya in za a yinta da rago, ko za a yinta da bunsuru, ko za a yinta da maraƙi, ko za a yinta da raƙumi, ko ƴan uwansu, to labudda an tablugal udhiya as-sinna as-sinnal muhaddad. Kun gane ko? Dole su kai shekarun da an ka sanya iyaka. Ba wai haka ɗaya haka kamo raƙumi ka yanke ba, ka sa kuɗi ka so kowane irin raƙumi, ka sa kuɗi ka so kowane irin maraƙi, ka sa kuɗi ka so kowane irin rago, ka sa kuɗi ka so kowace irin bunsuru. Ba haka na aka layya ba. Dole sai ta kai shekarun da manzon Allah ya sanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kallaci sahabbai ya ce musu, la tazbahu illa musinna. Kar ku yanka raƙumi, kar ku yanka shanuwa, kar ku yanka rago, kar ku yanka bunsuru illa musinna, sai wanda ya kai musinni. Za mu ji musinni, mi an musinni? Illa an ya'sura alaikum, sai in yayi tsanani ba ku same su ba. Fatadhahu jaz'a, sai ku yanke dabba da ake kira jaz'a. Zan fassara su, ko malam zai fassara muna, mina da'an, daga cikin raguna. To in aka ce almusinna, ita ce athaniyatu ma fawqaha. Kun gane ko? Wace athaniya? Cikin raƙumma, raƙumin da ya cika shekara 5 ya shiga ta shida, shi ake kira musinni ko musinna. Shekara 5 ya shiga cikin ta shida, to ita annabi ya ce a layya da ita. Ita ake kira thaniya, ita ake kira wa musinna. A cikin shanu, in aka ce musinna, to wanda ya shiga malahu sanatani wa dakhala fi thalithati, dan shekara 2 ya shiga ta uku cikin shanu, shi ake kira musinna. Kun gane ko? Shanu wanda a shekara 2 ta shiga ta uku, ita ce musinna. Kun gane ko? Cikin abin da mai sunansa, cikin tumaki da awaki, malahu sanatun wa dakhala fi thaniya, wanda ya shekara ta biyu ya shiga shekara ta nawa? Shekara ɗaya ya shiga cikin ta biyu. Ya shekara 1 ta shiga ta biyu cikin awaki da tumaki, su ake kira musinna. Tumaki da awaki musinna, to ya shekara 1 ta shekara ta biyu shine musinna. To jaz'awa, ba a yankan jaz'a cikin awaki, ba a yankan jaz'a akuya, ba a yankan jaz'a wa bunsuru, amma ana yankan jaz'a cikin tumaki ko rago ko tunkiya. Sai yasa annabi ya ce, illa an ya'sura alaikum fatazbahu jaz'atan min ad-da'ni, cikin raguna ko tumaki. Ita ko jaz'a malahu sittatu ashhurin wa dakhala fi sabi'i, ragon ne kai dan wata 6 ya shiga 7, shi jaz'a. To ya halitta rago in ya samu abinci mai kyau, ya samu kula, in irin ƙwarai na, to dan wata 6 zuwa 7 yana yankuwa. To annabi ya ce to in ba ku da, don Allah ka yi mi, ka same shi. Don haka ga shari'ar musulunci dole a kiyaye waɗannan siffofin. Kun gane ko? Yawwa. In za ka layya, jama'a, ba a layya da dukiyar sata. Labudda an takuna al'udhiya milkan lil mudahi, dole ta zama mallakar ka ce. Kun gane ko? Dole dabba da za ka yanka taka ce, ka sai ta na bishira'i, kuɗi ka sa ka sayi ɗaya, awal hibati, ko kuma kyauta an ka baka. Wanda ya baka kyauta babu ruwanka, in dai ba ka san katanga tsallaka ya ɗauku ba. Kun gane ko? In dai ba ka san ba, in dai yana da kuɗi, in ya baka kyauta ba a ce ka tambaya ina ya samu ba. In dai ba dama ka san ɗan caca na ba ko ɗan wani abu da ya kama da haka nan. In dai ya baka kyauta to taka ta ansa, awul irsi, ko an mutu an ban ma gado. Kun gane ko? To waɗannan, ko kuma a'a kana da awaki an haifan ma, tawallud kenan. Don hakan ga waɗannan mutane guda huɗu, to dabbobi guda huɗu, saye kai, baka kyauta an kai, gado kai, dabba kata ta haifan maka ɗauka ka yanka, to shi ya kamata ka yi layya da su. Duk wanda ba wannan ba, bai kamata ka yi layya da shi ba. Ba a layya sai da waɗannan. Mai layya Dole mai layya ya san da wannan. Saye za ka yi, kyauta an ka baka, gado ka yi, haihon ma an ka yi, in ba haka nan ba za ka yi layya ba. Amma jama'a, layya tasihu li walil yatim anhu min mali. Yanzu misali, kana da yaro maraya ƙarƙashinka, kuma marayan nan kai kana da kuɗi, kana iya masa layya, ko kuma yaron yana da kuɗinsa nashi ne, ko da ka ɗiba ka sai musu rago ka yanke musu, ba a yi hasara ba, baka cuta masa cikin kuɗi ne na gado ba. To ya halitta ma, duk da zama ne maraya, baba ne ya saba mai layya, don Allah ka sai mai rago bijimi mai kyau ka yanke masa ci nama cikin kuɗi ne, baka yi haramun ba. Min amma min malihi, daga dukiyar maraya ɗin, in kana musiran, in yaron mawadaci ne. Kun gane ko? Akwai yaron da dan an ɗauki naira miliyan 1 an sai musu ɗan maraƙi matashi an yanke, ubansu ya mutu ya bar kuɗi sun kai naira miliyan 60 ko 70 ko 80, ba a raba gado ba, sai a ce to tun da kayan a raba gado, a yanke musu maraƙin ko miliyan 1 na cikin kuɗinsu su ci nama. Don Allah akwai illa? Babu. Kun gane ko? Kuma wa kana yafrahu biha, yaron zai murna duk shekara ubansu yana musu layya, sai a ce yau don ya mutu ba za a yanke musu rago ba, kuma alhali ya ba kuɗin rago. Eh, sannan in ka ƙi masa layya, wa yankasiru qalbuhu bi tarkiha, in baka yi mai layya ba zai shiga cikin takura, zai ce wa yau don ba mu da uba gidanmu babu layya. Sai ga yaro ya tona ya diba nan ya diba nan, tun da an kai ba wata rana guda da baba ne bai taɓa yanka dabba ba, amma yau ga uba ne ya bar duniya, ga kuɗi ya bari. Wani ya ce tun da uban ya mutu ba a ɗiba kuɗi a layya, yaro zai shiga cikin kunci da damuwa, yaran za su shiga cikin kunci, don haka tun da kuɗin suna a yanke musu su mana. Ibnu Qudama Alhambali ya ce mata da ha alal yatim, duk da an kawa yaro ma layya da dukiyar ubanai, to ku sani ku kuma makwabta, lam yatasaddaq bi shay'in minha, kai wanda kai layya din kai yanke ma yaro abin, baka ɗiban naman yaro kai kyauta da ita. Kun gane ko? Da Allah ku da an ka samu ƴan naman gidan nan, ku yi hankuri, yanzu dukiyar maraya ta an ka yanke, marayu ku ba su da naman su su yi haje haje. Kun gane ko? Wa yuwaffiru hali nafsihi, za a bar naman ga yaron mai alil yatim, li'annahu la yajuzu sadaqatu bi shay'in min mali al-yatim tadawwu'an, don ba a ɗiba dukiyar maraya a yi sadakar nafila. Shi ma nama ne ba a ɗiba, an yi mai layya ya samu lada, amma a bashirin nama ne, sai in shi ya ga dama ya ƴan abokani ne, wannan kuma ba illa ba ne. Sai in su ƴan gidan suna ga dama, a to ai ga su wane nan mun yi su hali, ko da baban mu bai da rai, bari a ƴan musu cikin naman mu. In su sun ga dama sun ga ƴan mutane, ba su yi laifi ba. Amma kai don ka sa kuɗin ka sau ragon ko ka sau shanuwar kayanka, baka cewa ɗiban mu mutane a raba musu, a'a, gaba ɗaya naman nan a tattara shi a aika cikin gida. In su sun ka ga dama sun ka ƴan mutane, babu laifi. Kun gane ko? Gaba ta ƙarshe yanzu, layya tana da lokacin da aka yanta, ba kowane lokaci aka yanke rago ba. Ba a yanke rago daren sallah, sannan ba a yanke rago sai an dawo da idi. Yushtaratu li sihhatil udhiya an yudahiya biha fil waqtil muhaddad shar'an. Dole lokacin da an ka sanya, lokacin da aka yanke layya. Wa yadkhulu awwal abinna aw abinna wa yadkhul awwal waqti dhabh al udhiya, farkon lokacin da ake yanke layya, min ba'da salatul idi, sadda an ka dawo da idi. Saboda annabi ya ce da ya dawo da idi ya ce inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha, farkon abin da za mu farawa da shi a yau ɗin nan, annabi ya ce nusalli, za mu fara yin sallah ne. Don ga in kai yanke ragon haka sai a tayi idi, to baka yi sallah ba, baka yi layya ba. In mun ka dawo, thumma narji'u, sai mu dawo gida, fa nan haru, sannan mu yi mi mu yanke dabbobin mu, soke dabbobin mu. Fa man fa'ala zalika, duk wanda yayi haka, faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnan mu. In ka fara zowa idi, sannan ka dawo da idi kai yanke ragonka, to ka yi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka fara yanke ragonka sannan ka dawo da idi, ba kai daidai da sunnar Manzon Allah ba, ka samu nama dai an sha romuwa gida, amma ba samu ladan layya ba. Kun gane ko? Wannan ita ce gabar da ya kamata mu kwana. A abin da na faɗi daidai, Allah subhanahu wataala ya karɓa wannan ibada ta layya. Ya Allah, ka azzarta mu da abin da za mu yanka cikin sauƙi ba da wahala ba. Ya Allah, ka hore mana abin da mun kai layya mun ka yan waɗansu. Ya Allah, ka wannan layya a cikin Najeriya a yi ta cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ya Allah, ka sa wannan jiha ta mu da Sokoto ta kasance cikin jihohin da sun kai kowa ya layya a duniya. Allah, ka hore mu mutane abin da za su yi layya. Allah, ka hore musu abin da za su saye su yanka, kuma Allah shi ba su iko su yi donka don shi. Allah shi azarta mu da abin da mun kai. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa a cikin jihar mu. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa a cikin ƙasar mu.
Allah ya azarta mu da arziki mai yawa mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.